بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه، واحفظ إمامنا الخامنئي وقائدنا زكزكي، وانصر جيوش المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yan uwa masu girman daraja, ina mana barka da wannan lokaci, sannan ina fata Allah madaukakin sarki ya karɓi dukkan ibadunmu, ya sanya mu a cikin bayinsa waɗanda ba za su yi wani aiki ba face sai sun san hukuncin Allah akan wannan aiki din. Insha Allah ta'ala, ina taya mu murna da zagayowar wannan rana mai albarka na haihuwan Imam Al-Hussein alaihi salatu wassalam, wadda ɗaya ne daga cikin imaman shari'a, wadda ɗa ne ga Imam Ali alaihi salam, ɗan uwan Imam Al-Hassan, ɗa ne ga Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Sannan insha Allah ta'ala, duba zuwa ga cewa azumin ai watan Rajab da kuma watan Sha'ban da kuma watan Ramadan watanni ne da dukansu akwai azumi da ake yi a cikinsu, sawa'un na nafila ne a cikin Rajab da Sha'ban ko kuma na wajibi wadda yake cikin watan Ramadan. Insha Allah ta'ala, duba zuwa ga wannan, za mu fara magana akan hukunce-hukuncen azumi, ta yadda wadda yake yin azumin nafila da sannu zai san hukunce-hukuncen azumi da kuma abin da ya hau kansa na abin da ya shafi al'amarin azuminsa. Sannan kuma duba zuwa ga cewa muna kan hanya na tafiya zuwa ga ita watan Ramadan mai girma, to shi kansa wannan mai azumi zai san hukunce-hukunce da kuma abun da ya hau kansa da abun da bai kamata ba da abun da bai dace ba da abun da kuma ya wajaba ya kiyaye yayin da yake azumi. Kamar yadda muka sani, shi azumi wajibi ne cikin wajibai. Kaga da azumi da sallah ta fiskacin wajibci ba su da bambanci. Kamar yadda wajibi ne mutum ya yi sallah, haka nan wajibi ne ya yi azumi. Kamar yadda dama Allah madaukakin sarki ya riga ya gaya mana a cikin littafinsa, ya ayyuhal ladhina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum. Kaga wannan ma zai nuna maka cewa shi kansa azumin ba wai ma kawai kawai an wajabta shi ne akan waɗannan al'umma ba ta manzo sallallahu alaihi wa alihi. A'a, wannan azumi din hatta mutanen baya an wajabta musu azumi din, tunda kamar yadda Allah madaukakin sarki ya gaya mana, an wajabta mana kamar yadda aka wajabtawa na bayan mu. Don haka azumi wajibcinsa wannan a fili yake ne, ba abu ne da za a tsaya ana ɓata lokaci a kansa ba. Sannan kamar yadda muka sani, in abu ya zama wajibi a shari'a, to akwai sharuɗa, akwai kuma ƙa'idoji wanda shari'a za ta gindaya. Ta ce to wanda ya cika waɗannan ƙa'idoji, wanda ya cika waɗannan sharuɗa, wannan wajibin ya wajaba a kansa. Sannan wanda ya kaza ya faru da shi, kaza ya faru da shi, shi kuma bai wajaba a kansa ba, la'alla sai dai a bashi wani wazifan kuma. To insha Allah ta'ala, akan abin da za mu yi magana yau shine akwai wasu mutane waɗanda azumi na farilla, kaga wannan azumin farilla ai yafi azumin mustahabbi ko, to azumin farilla bai wajaba a kansu ba, su ba wajibi ba ne. Misali azumin watan Ramadan, kamar yadda muka sani, azumi ne na wajibi, amma akwai wasu mutane da shi kansa azumin watan Ramadan ba wajibi ba ne a kansu, bal ma wasu suna ganin bai ma inganta ba ko da sun yi. Waɗannan mutanen kuwa za mu fara da na farko, wadda shine matafiyi. Bai halatta, bai wajaba ba, bare kuma maganan halatta, bai halatta ga matafiyi a cikin watan azumin Ramadan ya yi azumi ba. In dai mutum ya zama na cewa yana halin tafiya, to bai wajaba a gare shi ya yi azumi ba, bal ma bai halatta ya yi azumi ba. Azumi ya faɗi a kansa, amma ba kowane irin matafiyi ake magana a kai ba. Don haka wani irin matafiyi ake magana? Dole ne zama na cewa wannan matafiyin wanda azumi bai wajaba a kansa ba shine wane? Shine wanda ya kai tafiyansa, kamar yadda muka sani. Akwai masafa, akwai tazara wadda mutum zai ɗauka a matsayinsa na matafiyi ya zama ya dawo da sallansa raka'a biyu in ya zama na cewa mai raka'a huɗu ce. Kamar yadda muka sani dama akan mai raka'a huɗu su akan su ne ake kasaru, akan azahar ko kuma akan la'asar ko kuma akan sallan isha. To waɗannan sallolin waɗanda ake yi musu ƙasaru, su waɗannan sallolin su ne mutum zai mai da su raka'o'i biyu. Kamar yadda muka sani kuma ba zai yiwu daga mutum ya yi niyan tafiya ya zama na cewa ya kama cin abinci a cikin watan Ramadan ba. Ko da ko ya san cewa zai yi tafiya, Bare ma koda ya shiga mota ya kama hanya, to bai halatta ya fara cin abinci ba, sai ya je inda ake cewa haddu tarakhus. Abin da muke so mu ce anan shine matafiyi bai halatta ba, ba wajibi bane akan shi ya azumi koda a cikin watan Ramadan ne, koda yayi balma bai inganta ba. Don haka in dai zai yi tafiya, sannan kuma tafiyansa ya kai muhallin ƙasaru, bi ma'ana yanzu zai fara, ya je inda raka'a biyu zai fara yi maimakon huɗu na azahar ko la'asar ko isha, to wannan matafiyin dole ne ya sha ruwa, bi ma'ana ba zai yi azumi ba kenan. Ko da bai sha ruwa ba misali, to in bayan watan azumi ya wuce dole zai biya wannan azumi din ko da ya yi ta tunda bata inganta ba. Wannan kenan matafiyi. Sannan kuma wane ne matafiyi? Wani tafiya ne ya cika sharuɗan da mutum zai ajiye azumi ya sha ruwa? Dole ne mai tafiyan da zai ajiye azumi ya sha ruwa shine wadda nisan tafiyansa ya kai farsakhi 8 zuwa da dawowa. Farsakhi 8 kuwa shine abinda suke cewa a yanzu a lissafin da muke shine kilomita 44. Kenan idan tafiyan mutum ya kai kimanin nisansa ya kai kilomita 44 zuwa da dawowa, da za ka haɗa tafiyansa da dawowansa za ka ga ya baka kilomita 44, to wannan matafiyin bai halatta ya azumi ba, ba azumi a kansa, sai dai bayan sallah sai ya biya. Wannan shine magana na farko. Sannan kuma akwai halin da shi wannan matafiyi ɗin zai iya yin azumi. Shine mene? Idan ya zama na cewa yana gida, tafiyansa zai yi ne bayan zawali. Misali yanzu mutum zai yi tafiya, zai je wani gari daga garinsu, amma tafiyan da zai yin ya kai miƙdarin inda za a yi ƙasaru. Bi ma'ana in ka haɗa daga gidan inda zai tashi daga gida zuwa inda zai je, zai baka kimanin kilomita 44 zuwa da dawowa. To shi wannan ƙasaru ya tabbata a kansa, ya halatta ya ƙasaru. To amma sai yake ganin cewa shi a watan Ramadana baya so ya sha azumi, saboda baya son biya bayan Ramadan. Wannan me ya hau kansa? To dole zai jinkirta tafiyansa, ya zama yayi tafiyansa ne kafin zawali. A ya zama tafiyansa afuwan bayan zawali. Kenan bayan lokacin sallan azahar, sai lokacin sallan azahar ya shiga sannan sai yayi tafiya. To a wannan lokacin zai iya yin tafiya kuma tare da azuminsa, ba tare da ya sha azumi ba kenan. Amma idan ya zama na cewa zai yi tafiya ne sannan da safe kafin zawali, to dole ne ya ajiye azumi ya sha ruwa. Amma ba wai zai sha ruwa daga gida bane, sai ya je inda ake cewa haddu tarakhus, wurin da zai iya yin raka'a biyu a sallah. Ka kaddara in ya fita daga gida misali, akwai inda zai kai, tunda ai ba yana fita daga gidansu zai je masallacin wani anguwa ya yi raka'a biyu a matsayinsa na matafiyi ba, a'a zai tabbata masa matafiyi ne yayin da ya kai haddu tarakhus. To a wannan lokacin inda ya kai, a lokacin zai fara sallah raka'a biyu, to a wannan lokacin ne a wurin zai iya shan azumi. A wurin zai iya shan azumi ba tare da matsala ba. Sannan ko bai sha ba, wannan azumin sunanta ba ta, bayan sallah sai ya biya wannan azumi din. Wannan shine abin da ya shafi matafiyi. Don haka abin da muka samu a nan shine matafiyi ba wajibi bane sallah a kansa, sannan balma bai halatta masa yayi azumi ba, dole ne ya sha azuminsa, in ya so bayan sallah sai ya biya. Wannan kenan. Sannan kuma mutum na biyu wanda azumi bai wajaba a gare shi ba shine mara lafiya, wanda yake da rashin lafiyan da ba zai yi masa yayi azumi ba. To shi ma wannan dole zai sha ruwa, bayan sallah sai ya biya wannan azumi din. Mara lafiya ana haɗa tsofaffi a cikinsu, wanda tsufansa ya kai ba zai iya yin azumi ba, su mata wannan.